Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 21. Muhammad Bello bai bari sun yi sallama da Usman ba, sai da ya tabbatar ya masa alƙawarin zai ƙara tunani akan lamarin. Rahila kuwa ko da ta shaida wa Tanko saƙon Zainab, Tanko ya dara yana mai jinjina matar tashi akan makircin da take iya kullawa. Haka kuma yana mamakin rashin dabara irin na Zainab. Don kuwa ko shi da baya cikin ragar Shehu, ya shaida da irin soyayya da Shehu yake yi wa Zainab. Tanko ya ce dama shi a shirye yake, abu ɗaya yake so Zainab ta masa, shine ta tabbatar ta ja Usman bakin ruwa da ke makotaka da gidan gona lokacin da ake tsaka da bikin sharo. Shi kuma ya mata alƙawarin matuƙar ta masa wannan, to zai mata hanyar da za ta koma gida a ranar. Rahila ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta koma ragar Shehu, yanda ta bar Tanko yana shirin yadda goben za ta kasance ta hanyar aika saƙo ga yaransa, wanda dama suna nan cikin Taraba suna jira. Jin saƙon Tanko, Zainab ta fara shirya kayanta a ɓoye, sai da ta haɗe kayanta tsaf cikin akwati, sannan ta haye gadon ƙarfe, yayin da ƙirjinta yake bugun uku uku. Gaba ɗaya hankalinta ya kasa kwanciya. Sai bayan Isha Usman ya nufi gida, bayan ya gama hidimarsa tsaf, ya tsaya kogi yawan kansa na musamman, don kuwa so yake raya daren ranar suna soyayya da Zainab, sannan ya shaida mata burinsa na mayar da ita birni su ƙarasa rayuwarsa a can. Ko da ya ga fitilar bukar a kashe bai dami ya kunna ta ba. Kai tsaye nufi gadonsa yana mai lalube har hannunsa ya sauka a jikin Zainab. Wacce ta ɗan firgita tana ƙoƙarin tashi, ya saurin janyo ta jikinsa tare da faɗin "Shh Abu, ni ne." Ya ƙara rungume ta sosai kamar mai ƙoƙarin mayar da ita jikinsa. Hakan ya sa Zainab narkewa, bata san sanda hawaye fara fita daga idanunta ba. Sai saukar su Usman ya ji a ƙirjinsa. Ya furta "Subhanallahi, me ya faru? Baki da lafiya ne? Bari na ɗauko haske Abu." Ya yi yunƙurin tashi, amma Zainab ta ƙanƙame shi tana hana shi tashi. "Menene Abu?" "Ba komai," ta ba shi amsa cikin rawan murya. Shiru ne ya biyo baya, inda Usman yake tunani. Ya san ko Zainab bata faɗa masa ba tunanin gida da su Amina ya sa ta kuka, da haka ya furta "Kin ga Abu? Na san dalilin kukanki. Kada ki damu, dama akwai magana da nake so mi." "Ba yanzu ba dan Allah, dan Allah." Zainab ta katse shi. Babu abin da take so a lokacin face tarayyarta da Usman, don ko komai da take masa na ban kwana ne. Yadda take daɗa ƙanƙame shi ne yasa Usman ya fahimci abin da take buƙata. Tuni ya aje magana da yake so su yi, shi ma ya bi Yarima ya sha kiɗa. Yadda Zainab ta saki jiki ta nuna masa salo iri-iri ne ya ƙara jaddada Usman irin san da take masa. Nan kuwa bai san duka na ban kwana ba ne. Sanda suka samu nutsuwa, Usman ya ƙara ƙoƙarin zayyana Zainab abin da ke ransa, amma bai ankara ba, sai ya ji ta ƙara yin nauyi a jikinsa. Ashe bacci ya yi awon gaba da ita. Don haka a dole ya haƙura. Yana mai sumbatar ta a goshi ya furta, "Ina ƙaunar ki Abu. So na tsakani da Allah. Da fatan za ki yafe min ki karɓi soyayyata." Washe gari da sassafe aka tashi da girkin bikin sharo. Masu daka fura na yi, masu tuƙa tuwo ma haka, haka ma masu tatsa da dafa nono, ba a bar sa a baya ba. Zainab kuwa tun da garin Allah ya waye bata saka Usman a idanta ba, haka shi ma Usman, wanda tun fita shi sallah asuba bai samu damar dawowa ba, bare ya samu ya magana da Zainab. Cikin dabara ta ja Rahila gefe, ta faɗa mata cewa da zarar an fara sharo, ta saci jiki ta dawo gida, ta tafi mata da ɗan akwatin ta can inda suka yi za su haɗu da Tanko. Ta dubi girman Allah kada ta bari a ganta. Rahila ta amsa da an gama. Sai wajen 12 sai gashi ya shigo gidan. Ya tada Zainab sai kai kawo take a cikin bukka, domin kuwa lokacin da suka yi da Tanko sai gabatowa yake. Don kuwa ana idar da sallah azahar za a fara bikin. Jawo ta ya ɓangaren jikinsa na dama tare da sumbatar ta a goshi. San bai lura da yadda ta kasa ɗaga ido ta kalle shi ba. Yana mai danƙa mata leda da yake ɗauke da shi ce "Ga kayan fita sharanki. Na so a ce kin taɓa gani, da ba zan yarda ki je wajen nan ba, don kar a kalle minki. To amma dan Allah idan kin je kada ki jima." Jan haka Zainab ta yi saurin faɗin "To idan na bar wajen ina za ni? Sai na dawo gida na zauna ni kaɗai kamar mayya, bayan an ce kowa can zai tafi?" Usman na dariya tsiwa irin ta Zainab ya furta, "Ba kowa ba. Ko kowa zai tafi ai ban da iyalle." Zainab ta buga kafa cikin shagwaba ta furta "Ni dai ban yadda ba. Ni dai sai dai ka zo ka biyo ni mu je yawo. Dama ka ce akwai magana da za mu yi, kaga sai mu cikin annashuwa daga ni sai kai." Kalmar daga ni sai kai ne yasa Usman jin daɗi har cikin ransa. Wai yau shine Zainab take son keɓewa da shi. Daga ita sai shi, yadda babu wanda zai dame su. Kamar da yadda ya kasance a cikin gidan gona, ya yi tambaya yana mai ƙoƙarin kallon idanunta. Yadda ƙwayar idansa ke rawa ya sa tsika jikinta ta tashi, ta yi saurin kawar da kai gefe. Ta furta ko ma ka kai ni wajen ruwan nan. Ban taɓa ganin shi ba sai dai na ji labari. An gama gimbiya Abu, insha Allahu za mu je. Sai kuma tafiyar tamu za mu yi ta da dabara. Idan an fara da minti 30 haka sai na miki alama, Ni zan fara yin gaba, sai ki bi sawuna. Sai dai za ki gane hanya ko? Ba nisa zan miki sosai ba. Zainab ta gyaɗa masa kai alamar e. Sallama da aka yi ana neman Usman ne yasa ya sake ta ya fita. Na ya bata jiki na rawa, inda ta sami gefen gado ta zauna. Sai da ta yi kusan minti 10 a zaune, sannan ta iya buɗe ledar da ya bata. Atamfa ce koriya da ja, ɗinkin riga da zani. Rigar an ɗinka ta doguwa sosai, don za ta iya kaiwa Zainab har gwiwa. Ga faɗi ko ado babu a jiki, sai kuma mayafi shi kuma shuɗi da ruwan ɗorawa. Da ka gani kaga kala fulanin ƙauye, sai kuma slippers shi ma ɗin ruwan ɗorawa ne. Ko da ta gama ɗaga sai ta ja tsaki, a zahiri ta ce, yau dai Allah ya raba ni da wannan gidadancin. Dubu wani jahilin kaya da ya kamo, macuci a zalimi. Da kamar ba za ta saka kayan ba, amma da ta tana da huɗubar Rahila, haka ta rufe idanunta ta sa kayan. Tunda ta zo duniya bata taɓa muni irin na ranar ba, ita kanta sai da ta tsargu da kanta. Amma ko da lokacin tafiya yayi, ta fito waje, hankalin kowa ya koma kanta, inda ake ta yaba kyanta da kuma kyan kayan jikinta. Ita kan Rahila kasa shiru tai, ta furta, kai, wannan ko ke ce amarya sai haka, gaskiya kin fito ziza da ke. Ko da shike ke ai matar Shehu ce guda. Wani malulun bakin ciki ne ya tsaya a makoshin Zainab. Amma daga baya da ta lura da irin shigar da sauran jama'ar suka yi, daga matan har mazan wani irin farin takalmin roba ne a kafarsu, inda yawancin matan atamfa ne a jikinsu, amma tasu kalar raba tsauce. ‘Yan matan cikinsu sun ci gilashin roba kala-kala. Haka ma samarin wajen, wanda ba za su ba da gudunmawa wajen shaɗi ba, ɗauke da rediyo a kafaɗa. Sai ba da iska suke a dole su sun sha gayu. Tun Zainab na daurewa har ta fara dariya, musamman da suka isa filin shara. Ta ga shigar da Bello yayi, kansa har da gashi da wata irin hula ta angwanci. Amarya da ƙiba kuwa can ta hango ta cikin ƙawayenta. Tabbas babu wani bambancin shigarta da na Zainab, idan aka ɗauke gilashin roba da ta sanya da kuma farin takalmin roba da ke ƙafarta. Kallo ɗaya Zainab ta yi mata ta ɗauke kai, don kuwa ji take ta yi mugun tsanan Raƙiba. Da'ira aka yi yayin da aka bar fili a tsakiya, samari masu jini a jiki suka tsaya, daga su sai gajeren wando, hannunsa ɗauke da sandar gora suna yi wa kansu kirari. Ganin haka Bello ma ya kwaɓe rigarsa, ya ja gora shi ma ya faɗa fili, da na waje ya ɗau sowa da tafi. Hakan ya daidai da isowar Usman cikin shigarsa na farin yadi ‘yar shara. Yau ɗin ma hula ce a kansa ba rawani. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da jin daɗin da ke tattare da shi. Daga gefe ya tsaya inda zai na hango Zainab. Ita ma ɗin kallonsa take yi, tana ƙiyasta lokacin da ya kamata su bar wajen. Usman bai jima da isowa ba aka fara bikin sharo. Wani matashin saurayi yana mai kuwa yake furta, in dai kai namiji ne wanda zai ɗaga hannunsa haka a bashi itace, in Allah ya so ya yarda, zai yi farin jinin ‘yan mata a dandali kai ya sa. Yana gama faɗin haka ɗaya daga cikin samarin na ya ɗaga wata ƙatuwar sanda ya zuba masa a gadon baya, inda shi kuma ya cije cike da jarumta yana mai taka rawa. Gana haka Zainab ta ja tsaki cikin ranta, tana mai faɗin jahili dai jahili ne. Haka suka tabgun junansu, wasu har jini na fita. Da na abin ya hau kan Zainab, tana tunanin yadda za ta ja Usman su yi gaba, ta ga ya janye jikinsa da kansa ya tafi. Can gefe ta hangi Rahila, ta ɗan mata alama da idanu sannan ta bi bayan Usman. Ƙarƙashin wata bishiya ta tarar da shi yana tsimayinta, inda suka nufi hanyar kogin Usman na janta da hira. Zainab na ƙoƙarin amsa masa, duk da san hankalinta baya gare shi. Lissafin ta ko Rahila ta ɗauko mata kayanta, za su tarar da Tanko a wajen? Dan da suka isa bakin ruwan Zainab take ta waige-waige, har Usman ya gane ya tambaye ta tana tsammanin wata ne? Ta girgiza kai alamar a'a ba tare da ta iya tanka masa ba. Daga bakin ruwan suka zauna, yayin da yadda ruwa ke zuba daga dutse yana mai gangarowa ƙasa, da kuwa kukan tsuntsaye da ke tashi a wajen, ba ƙaramin ƙara wajen annashuwa ba. Usman na mai janyo Zainab kusa da shi ta hanyar sanya hannunsa a cikin nata, ya zagayo ta ƙugunta ya furta, Abu, Abu matata ta kaina, kin yi kyau ƙwarai. Zainab ta murmusa kawai yayin da bugun zuciya take ƙaruwa, musamman da ta ji Usman ya ƙara da, ki yafe min Abu. Na yi kuskure, ido na ya rufe akan ramuwar gayya. Ba kuma yasa na ɗauko ki daga birni na kawo ki nan ƙauye ba, face sanadiyar rashin gana da mahaifiyata da kika yi, har ta rasu. Ta hanyar kame Muhammadu da kika yi, aka sa, Usman! Zainab ta furta cikin rawan murya. Usman ya ɗora yatsa akan leɓenta ya furta, shh, ban gama ba ai. Akan wannan dokin fushin na rabo ki da komai na kawo ki dajin nan. Ki yafe min Abu, Allah ya jarabce ni da soyayyarki, kuma ina da yaƙinin kina so na. Dan Allah Usman ka daina faɗin haka. Cewar Zainab tana mai zare hannunta daga jikin Usman yayin da ta miƙe tsaye. Shi ma ɗin tashi da sauri ya sha gabanta yana faɗin, ki yi haƙuri ki saurare ni Zainab. Na san na yi kuskure, kuma na san ni ba sa'an auren ki ba ne. Amma tun da kika ga haka ta faru da mu, to ƙaddaran mu kenan. Zainab, na daɗe ina istighfari akan abin da na miki. Haka kuma na yi nadama. Kuma a shirye nake na gyara komai. Za mu koma birni. In Akwai makarantar da zan shiga na ɗan samu wayewar kai Zainab, zan shiga saboda ke. Duk abin da kike so Zainab zan yi. Dan Allah kar ki juya min baya. To tantabara sarkin soyayya. Muryar Tanko da dariyar yaransa ne suka daki dodon kunnen Zainab da Usman. San ba su lura da zuwansu ba. Su 10 ne idan aka haɗa da Rahila wacce ke ɗauke da akwatin Zainab. Daga Tanko har yaransa ɗauke suke da bindiga irin doguwan nan da ake kira AK-47. Kasancewar sun rufe fuskokinsu bai hana Usman gane Tanko ba. Can ƙasa makogaro Zainab ta furta, "Ya Allah, me na yi ni Zainab? Me ya kaka cikin rigata? Ba muka tazara da rigar Shehu ba?" Cewar Usman a fusace yana mai tsaya gaban Zainab don ya kare ta daga Tanko da yaransa. Domin ko ya lura da yadda jikin Zainab ya ɗauki kakkarwa. Dariyar mugunta Tanko ya sake yana mai jefa kai baya. Sai da ya mai isa sai ya ce, "Matar Shehu, ga mu mun iso kamar yadda kika umarce mu. Ga kuma jakarki na Rahila ta ɗauko miki, kamar yadda kika sata." Kamar wanda aka kwara ruwan sanyi haka Usman ya mutuwar tsaye na wasu sakanni. Sai a sannan ya lura da Rahila, haka kuma ya kai kallonsa ga akwatin da Rahila take ɗauke da shi. Ko shakka babu akwatin Zainab ɗin ne. Kwakwalwarsa ta tsaya, har sai da ya ɗan yi jim kafin ya juya a hankali ya dubi Zainab, wacce tuni idanunta suka cika da hawaye, ta kasa magana, sai kai take girgiza masa. "Fito mana, ko baki gama ban kwana da Shehun ba ne? Malam ɗan matsa mata hanya mana." Ga mamakin kowa sai ko Usman ya matsa, amma Zainab ta kasa motsawa, bare ta ƙarasa wajen su Tanko. Kallon Usman take, yayin da idanun shi ke aika mata saƙo kala-kala. Gana haka Tanko ya furta, "Usman, ka sani yau zan raba ka da abubuwa guda uku, kamar yadda ka so raba ni da mahaifina da. Na farko, zan raba ka da sarautar rigar Shehu, kamar yadda kai wa mahaifina. Haka kuma na raba ka da farin cikinka ta hanyar raba ka da matarka, kamar yadda ka raba mahaifina da farin cikinsa. Na uku, zan kashe ka, duk da dai shi mahaifin nawa yana nan a raye." Jan haka hankalin Zainab ya tashi, murya na rawa ta ce, "Ba mi haka da kai ba, ke Rahila ba mi haka da ke ba. Ba ku ce za ku kashe shi ba, gida kuka ce za ku mayar da ni, ba ki ce za ku kashe shi ba." Usman kuwa cewa ya, "Zainab me yasa? Duk zamanin da muka yi da ke? Duk kwanciyar hankalin da muka samu? Zainab me yasa? Dama kin yi ne don ki cutar da ni?" "Ta yi ne don haka, na ce ta yi. Kai a tunaninka yarinya kamar wannan za ta taɓa son ƙidahumi irin ka? Ai ka gode wa Allah ma da ka samu rabonka." Cewar Tanko. Bai gushe bai mai da kallonsa ga Zainab. Yana mata irin kallon nan na ƙurin ya furta, "Ke kuma zan mai da ke gida, amma sai na karɓi kuɗi maƙudai daga wajen iyayenki. Sannan na more jikinki san raina." Bai san sanda Usman ya matsa gabansa ba, sai saukar mari ya ji kawai. Ya ja da baya yana mai ɗura zagi. Inda yaransa kowa ya kan Usman a fusace suna shirin dukansa. Tanko na mai huci ya furta, "A'a, a'a, kada ku soma. Ni nan ni zan jibgi ɗan bantan uba, ku ɗaure min shi." Nan suka fara yunƙurin ɗaure Usman, yanda shi kuma yake ƙoƙarin bubbuge su, musamman da ya ga Tanko ya kai hannunsa jikin Zainab wacce ke kuka da ihu ya ja ta gefe. Faɗi take, "Don Allah ku rabu da shi, duk abin da kuke so za a baku, kada ku kashe shi." Sai da suka sa igiya suka ɗaure Usman tun daga kafaɗarsa har zuwa ƙafafunsa, sai gashi kwance kamar gawa. Tanko na mai duban Zainab ya furta, "Abu uku nake so, kuma duka sai na ɗauka. Sarautar ga Shehu, jikinki, sai kuma raba mijinki da ransa." Ba Zainab ba, ita kanta Rahila sai da gabanta ya faɗi, jan har da jikin Zainab a cikin lissafi. Zainab kuwa yawu da kaki ta tofa a fuskar Tanko tare da faɗin, "Sai dai gawata, ƙasƙantacce mara mutunci. Za ka sake shi ko sai na ɓata maka rai?" Tanko ya tunzura saboda san baya iya jure tsiwa, bare kuma ga yawu da Zainab ta tofa masa. A fusace ya ɗauke ta da mari, da sai da Usman ya motsa yana ƙoƙarin kuncewa. Zainab kuwa sai da ta ga wuta a idanunta. Bata gama warwarewa daga zafin marin ba, Tanko ya soma jabgar Usman da bakin bindiga, har sai da ya kai ga ya fasa mishi kai. Sosai Zainab take kuka yayin da take ƙoƙarin shigar masa. Tanko ya hankaɗe ta gefe, ya durƙusa a gaban shi yana furta, "Ka san dalilin da yasa na sa a ɗaure min kai haka ɗan uwa? Saboda ba zan kashe ka da bindiga ba, gudun kar 'yan shara su ji ƙararta. Haka kuma ba zan kashe ka da wuƙa ba. Mutuwar za ta ma sauƙi da yawa. Yanda kake a haka, a haka zan jefa ka a cikin kogi. Ka sha ruwa ka ƙoshi har ka sheƙa barzahu. Ni kuma ina can ina morewa da matarka. Sai na tabbatar duka notunan jikinta ya saki, sannan na mai da ita ga iyayenta. Rigar Shehu kuwa ka tabbatar ta zama tawa. Da yadda na yi maka, haka zan yi wa Bello. Bisalam." Ya tashi tsaye yayin da ya ba yaransa umarnin su jefa Usman a cikin ruwa. A kan idan suka ɗauki Usman gadan-gadan, idanunsa wanda suke rabi a rufe a kanta. Ta fara ihu kamar wacce take shirin zarewa, faɗi take, "Don Allah ku yi haƙuri kar ku kashe shi. Don Allah Rahila ki sa baki kar su kashe Usman, kar su jefa shi cikin ruwan nan." Ƙarar saukar Usman cikin ruwa, da yadda ruwan ya tashi saboda yadda suka jefa shi da ƙarfi, ya sa Zainab saka ihu mai tsananin ƙara, Kafin ta zube ƙasa sumammiya. Tanko na dariyar mugunta ya ɗauki Zainab ya ɗora a kafaɗa. Ko kalla inda Rahila take bai ba, balle ya kula da yanayin da ta shiga na sanadiyar zantukan da ya faɗa game da Zainab. Da sauri ta sha gabansa. Cikin bambami ta furta, "Me kake nufi, Tanko? Ina fatan kalaman da kake faɗa na tarewa da wannan kaɗan ba gaskiya ba ne. In kuwa da gaske ne, wallahi baka isa ba. Baka isa ka tara da wata mace wadda ba halak ɗinka ba a gaban idona. In kuma na yi fa, me zaki? Ku ji mu da shashasha fa. Jiki duk ya bushe ya je me? Kina tunanin zan ga jiki irin na kaɗa na bari? Sakarya kawai." Cike da ɓacin rai Tanko ya maida mata da martani yana mai ci gaba da tafiya. Ganin da gaske tafiya ya da Zainab, nan take wani tiririn kishi ya gaba da ita, gaba ɗaya ta daina ganin gabanta. Juya ta a guje, tana tafa kamar kububuwa. Daga Tanko har yaransa ba su kula da juya da Rahila ta yi ba. Hankalinsu gaba ɗaya ya raja akan nasarar da suka ci akan Shehu. Ga kuma kaɗa an samu. Idan Tanko bai yi son zuciya ba, kila su ma su samu rabansu daga jikinta. Inda ake shara Rahila ta koma a guje. Ihu take bata ma ko iya tantance me take faɗi. Ganin yadda ta iso filin ne ya da hankalin mutane gare ta. "Me ya faru? Me aka yi?" ‘Yan matasan da ke wajen suka faɗi tare, suna masu ɗaga sandunansu da addansu. Haka kuma Muhammad Bello ya shiga raba idanu. Na yi ankare da rashin Usman da Zainab a filin. "Ta, ko, ka, ɗo, Shehu, ruwa!" Rahila ta ce murya tana harɗewa. Nan wajen ta faɗi tana mai kuka cike da ƙunan zuciya. Tana jin labarin kishi, amma bata san haka yake da raɗaɗi ba. Ta san ko kusa ba za ta haɗa kanta da Abu ba. Ta san matuƙar Tanko ya lashi zumar kaɗo, to ba zai ƙara bi ta kanta ba. Kuka take mata na rarrashinta, duk a tunaninsa Zainab take tausayi. Su Bello kuwa tare da sauran 'yan matasan har ma da wasu daga cikin manya da suke da sauran ƙarfinsu. Rarraba kansu suka yi cikin dajin Allah, suna neman Zainab. Waɗanda suka iya ruwa a cikinsu sun farma ruwan da Rahila ta ce an jefa Shehu. Wajen zaman Tanko aka fara zuwa, nan suka iske babu kowa a wajen. Har tawaga Bello za su juya suka hango ta sabuwar bukka daga can nesa da gabas da inda suke. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka isa. Mazan da suka gani tsaitsaye riƙe da bindigo ya sa suka yi tiris. Sai da suka ƙara so ne suka ga ashe ba ma bukka ɗaya ba ce, sun kai biyar. Daga bindigoginsu suka yi suna mai saita su. Da fari sun dakata, amma tana da suka Shehu ya sa an haɗa musu maganin bindiga sun sha kwanaki, ya sa suka doshi bukka ba tare da wata shakka ba. Ƙara fita sashi ne sanya Zainab farfaɗowa daga suman da ta yi, tana mai raba idanu a cikin ƙoƙarin gano inda take. Idanunta suka sauka akan Tanko, wanda ke tsaye akan ta yana shirin afka mata kenan, ya ji alamun isowar su Bello. Cike da bakin ciki an katse masa abin da ya ci buri ya ja tsaki, ya ɗau bindigarsa a fusace yana duban Zainab, ya ce, "Ki gyara sosai kafin na dawo. Yau sai na more abin da nake mafarki, sai na tabbatar kin kasa takawa. Bari na gama da wancan ƙaramin ƙwaron." Ficewarsa da maganganunsa ne sa Zainab dawowa cikin hayyacinta. "Usman, na shiga uku ni Zainab, sun kashe min Usman," cewar Zainab yayin da ta tashi tsaye cikin neman mafita. Kuka take wiwi ɗaya na bin ɗaya. Gani take duk abin da Tanko zai mata ba zai kankare rabin zunubin da ta aikata ba na cin amana Shehu. Ƙara harsashin da ke tashi bai bata tsoro ba, sai ma ƙoƙarin cusa kai waje da ta yi. A tunaninta idan ma mutuwa ne gara harsashin ya kashe ta da ta mutu a hannun Tanko. Da yadda Tanko da yaransa suka so su ci galaba akan su Muhammad Bello, kasancewar suna da bindiga, hakan ya gagara, saboda maganin bindiga da ke aiki a jikinsu. Dama masu iya magana sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, tuni suka samu nasarar ƙwace bindigun yayin da suka kwantar da su suka yi musu dukan kawuka, inda su Bello ke kururuwar ɗaukar fansa, su Tanko ihun neman ɗauki suke. Faɗi suke, "Mun tuba, ku yafe mu, mun tuba, kar ku raga musu, kar ku tausaya musu, sun jefa mu Usman a cikin ruwa, sun kashe mu Usman." Cewar Zainab cike da tsana, yayin da su Muhammad Bello suka daɗa zage dantse wajen jibgar su Tanko da Gora. Gaba ɗayansu suka musu jina-jina. Amma hakan bai sa Zainab ta tausaya musu ba, sai ma daɗa cewa da take su ƙara musu. Ana cikin wani hali ne ɗaya daga cikin wanda suka kai wa Usman ɗauki ya cin musu yana ihun, "An ɗauko Shehu! Muhammad Bello, an ɗauko Shehu!" Yana faɗin hakan ya juya a guje. Zainab ce ta fara yin gaba da gudu, yayin da Muhammad Bello ya bada umarnin ɗaure su Tanko a taho da su, shi ma ya bi bayan su Zainab. Nan bakin ruwa suka tara an fito da Usman ana ƙoƙarin fitar da ruwan da ya sha. Ganin Bello da Zainab tuni aka dara musu hanya, wasu daga cikin jama'a na faɗin, "Allahu Akbar! Ruwan ragar Shehu ba zai ci Shehu ba. Shehu ikon Allah! Allahu Akbar!" A tsorace Zainab ke kallon Usman da ke kwance kamar matacce yayin da Muhammad ya ci gaba da matso cikinsa. Sai da ya hakan kusan sau uku sannan ruwa ya fito daga bakin Usman cikin ƙarfi. Hakan ya sa Usman ɗin yin tari yana mai buɗe marfin idonsa cikin magagi. Jama'a aka sa kabbara. Haka kuma masu ihu da sowa na yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sake mai da murfin idanun nasa ya rufe.
Cike da tashin hankali Zainab ke faɗin, "Kar ku bari ya rufe idon shi, kar ku bari ya mutu ya bar ni, na shiga uku na lalace." "Ba zai mutu ba, ki kwantar da hankalinki," cewar Muhammad Bello yayin da ya cicibi Usman ya ɗora shi a kafaɗa. Babu wanda bai tausaya Zainab ba, ganin yadda take cikin tashin hankali. Tana biye da Muhammad Bello har suka koma bukkar Shehu. Da kyar su iyala suka ja ta gefe lokacin da mai magani yake duba Shehu. Allah ya so babu karaya. In aka ɗauke raunin da Tanko ya masa a kai, sai kuma ciwon jiki sanadiyar ɗauri da dukan da aka masa. Sai da ya tabbatar Usman ya farfaɗo ya bashi magani, sannan ya ƙara bari ya koma baccin azabar da ke ɗaukarsa. Su Tanko kuwa cikin shanu Bello ya sa aka ɗaure su. Ba don halin da Usman ke ciki ba, da tuni ya gama da su. Murna da farin cikin biki ya koma bakin ciki. Daga Shehu ta koma kamar ana makoki. Washe gari da sassafe Rahila ta saci hanya ta gudu. Babu wanda ya damu da tafiyarta, saboda Zainab ce kaɗai ta san me ake ciki. Tabɗija, abokan hira, da akwai ƙura fa, yana nufin tsakanin Usman da Zainab. Me kuke tunanin zai biyo baya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.